Littafin Sirrin Brace kashi na huɗu. Wani ƙaton kamfani na hango mai girman gaske, kuma tsarin ginin irin tsarin ginin ƙasar Istanbul ne. Ginin ya yi kyau sosai, masha Allah. Daga saman kamfanin an rubuta Z and Zain Company da manyan haruffa, kuma sai wani haske ke fita a cikin rubutun mai ɗaukar hankalin wanda ya kalle sa. Wanda ya gabata a nan muka dakata, yanzu da mu ɗaura kai tsaye. Zaune yake a cikin makeken ofis ɗinsa, wanda tsayawa faɗin tsaruwan wannan tangamemen ofis ɗin ɓata lokaci ne, sai mu cinye duka page ɗinmu ba mu ƙare ba. Yana zaune a kan kujerarsa mai juyawa da remote, yana duba wani aiki da yake so a yi, ya duƙufa a kai abin da yake yi, sai juya kujeran yake yi yadda yake cizon lip ɗinsa. Zirƙibilu Alhisham kenan, wanda abokanshi ke kiransa da Zik, kyakkyawan matashin saurayi mai ji da kyau da izza, bugu da ƙari ga 'ya'yan banki. Zirƙibilu Alhisham kyakkyawan gaske ne ajin farko, kallo ɗaya mutum zai yi mishi ya gane hakan, ko a cikin Larabawa shi ɗin na daban ne, domin yana da kyau mai ɗaukar hankali. Duk wani mai ji da kansa, ba wai mace ba, ko 'yan uwansa maza birge su yake yi sabida yanayin tsarin halittarsa, tamkar shi ne ya yi kanshi, domin ko dama aka ba wa mutum a kan ya zaɓi yadda zai kasance ba zai wuce hakan ba. Kyawun Zirƙibilu na daban ne, kuma ga shi cikakken namiji lafiyayye mai ji da jini ƙuruciya, ƙaƙƙarfa abun kwatance ko a cikin ƙaƙƙarfa. Masu karatu, ku misalta yadda kyawun Zirƙibilu yake a zukatunku, domin idan na ce zan fayyace muku komai to tabbas za mu cinye tsawon lokaci ba mu gama zayyano muku siffofin shi ba, abun dai sai wanda ya gani. Wannan kenan. Knocking ɗin ƙofar ofis ɗin shi ake yi a karo na huɗu. Ya ji ba wai bai ji ba, amma miskilanci da rashin son damuwa ya sa ya kasa ɗagowa balle ya ba da izinin shigowa. Daga can bakin ƙofa kuwa wani babban mutum ne ke son ganin shi domin ya zuba hannun jari a cikin kamfaninsu, shi ya sa sakatariyar shi ke ta faman knocking don neman izinin wannan mutumin ɗin ya shigo saboda su yi magana. Zain ne ya fito daga ofis ɗinsa ya nufo Zee, a nan ya samu wannan badakalar. Cikin jin haushi ya buɗe ofis ɗin ya shiga domin ya san wannan kaɗan daga cikin halin Zee ne, shi ko ya ji an buɗe ofis ɗinsa an shigo, amma ko ɗago kansa bai yi ba, domin ko ba a gaya masa ba ya san waye, sabida idan da sabo ya riga ya san wanda ya masa wannan aikin ɗin kai tsaye ya shigo masa ofis ɗinsa. Haba bro, ana ta fa magana kuma kana ji, amma ka yi banza da mutum wanda ke son ganin kan nan fa ya haife mu, akan me ba za ka saurare shi ba? Zain ya faɗa cikin ɗan ɗaga murya, sai a lokacin ya ɗago fuskan shi tare da watsa ma Zain rikitaccen idanuwansa, yana kwaɓe fuska kamar zai yi kuka, irin ka dame ni nan, sabida a duniya ya tsani hayaniya. Shiru Zain ya yi yana kallon ikon Allah, domin inda sabo dai ya kamata a ce ya saba halin aminin nashi kuma ɗan uwan shi. Zain yanayinsa kamun ya ce, shin yanzu ya za a yi kenan? Wancan bawan Allah ya za a yi da shi? Yana kallonsa. Wata 'yar fefa ya ɗauko tare da yin typing kaɗan ya miƙa wa Zain ɗin, kana ya miƙe ya shige bedroom ɗin da ke cikin ofis ɗin nashi domin ya ɗauro alwala, sabida an fara ƙiraye-ƙirayen sallar la'asar. Shi ko Zain ɗaukar fefa ya yi ya duba rubutun da ya yi kamar haka Ka ji da shi please, bana da choice ɗin ganin kowa yau, kuma idan hannun jari zai saka, ka sani dai bama da wannan tsarin hakan. Murmushi kawai Zain ya yi kana ya juya ya fita tare da cewa mutumin su je ofis ɗin shi. Wannan kenan. Shi ko bayan ya gama alwala ya fito, wasu manyan wayoyi ya ɗauka kawai tare da car key ɗin shi ya fice daga ofis ɗin. Aiko yana fitowa ma'aikata suka fara kawo masa gaisuwa, suna bashi hannu suna gaisawa. Wayanda ba su samu ganinsa ba a lokacin ya fito har ya kawo masallaci mutane na biye da shi. A cikin jam'i ya yi sallarsa. Bayan an sallame sai da ya yi azkar ɗinsa na yammaci kana ya miƙe ya fito. Kai tsaye dalleliyar motarsa ya nufa domin wani mugun sara kanshi ke yi mishi. Dama shi haka yake yi, muddin zai ɗan ɓata lokacin mutane to tabbas sai kanshi ya yi ciwo. Shi yasa baya son gaishe-gaishen, amma ba yadda zai yi. Yana shiga mota ya yi mata key tare da barin kamfani ɗin. Zain fitar motarsa kawai ya gani, kanshi ya girgiza tare da sakin murmushi ya koma ofis ɗin shi. Shi ko Zack yana fita gidan shi ya nufa kai tsaye. Tunda ya dosa motarsa lallai nasu 'yan tsirarun mutane da ke ƙofar gidansu domin shan iska, kowa sai binsa yake da kallo har ya kai bakin tangamemen gate ɗin gidansa. Motar shi na isa bakin gate ɗin da kanshi ya wangale ma kanshi gate ya shiga kai tsaye. Ya danna hancin motar tasa tare da nufar inda aka tanada domin ajiye motocin. Aƙalla akwai motoci sama da guda 20 kaloli daban-daban na ƙasashen duniya. Ƙarasawa ya yi ya yi parking, wanda yake ciki yana fitowa. Manyan sojojin America ne da ke tsaron shi wayanda daddyn shi Almushin ya ajiye masa su suka taso suna mishi welcome. Cikin ɗan sakin fuska yake ba su hannu suna gaisawa kamar wasu abokai. Sai da dukkan suka tabbatar lafiyan shi ƙalau suka basa hanya domin ya nufi ƙofarsa da zai sada shi da falon gidan. Kai tsaye cikin tafiya irin ta ƙarfafan maza masu ji da kansu ya shiga motar, ya wuce bedroom ɗin shi tare da ajiye wayoyinsa, ya shiga cire kayan jikin shi duka ya rage daga shi sai boxer. Kallo ɗaya na yi mishi na ɗauke kaina domin ni kaina na tsorata da ganin murɗaɗɗen ƙirar jikin shi, domin Zirƙibilu Almushin kyakkyawan namiji ne na gaban kwatance. Masha Allah. Yana cire boxer ɗin tare da sakarwa kansa ruwa tare da lumshe idanuwansa. Yana jin yadda ɗumin ruwan ke ratsa jikin shi. Bayan ya gama wanka ya fito tare da nufar mirror ya shiga goge jikin shi yana shafa daddaɗan mayukan masu daɗin ƙamshi. Kana ya bi jikinsa da turare ya juya kenan zai bar wurin wayarsa ta yi ƙara. Dubawa ya yi ya ga wa ke kiransa, ɗaya ne daga cikin sojojin nan da ke tsaronsa. Ɗauka ya yi tare da karawa a kunnen shi ba tare da ya ce komai ba. Cikin gigicewa sojan ya ce, "Yallaɓai, Kamal yana waje ƙasa yana son ganinka, ka san da zuwansa?" Ɗan tsaki ya ja a hankali kamun ya yanke wayar ba tare da ya ce komai ba ya shiga tura mai text kana ya ajiye wayar. Shi ko sojan bai damu ba dan ya ji ya kashe wayar, ya san zai respond ne ta hanyar turo text. Aiko bai gama tunani ba text ɗin ya shigo wayan. Kallon Kamal yayi ya ce, "Za ka iya shiga." Sai a lokacin Kamal ya ɗan yi tsaki kana ya ƙarasa da motarsa a ciki yana tunanin wai har sai yaushe waɗannan sojojin za su saba da shi ne. Shi fa ba baƙo ba ne a wurinsu, amma idan sau 100 zai shigo gidan a rana ɗaya sai sun gaya wa Zack zai shigo, Sai idan ya yarda tukunna Zain kawai ke shiga gidan, babu wani tuhuma, babu wani bincike, domin shi ma nashi gidan akwai su. Tare da shi Halmushin ya ba wa sojojin tsaro, sabida haka dukansu kalan tsaronsu iri ɗaya ne, kuma tsaronsu ake a gida babu dare babu rana su biyunsu kenan. Wannan dalilin ya sa ba sa son binciken Zain idan zai shiga, saboda suna ganin tamkar uwansu ɗaya ubansu ɗaya ne. Su kenan wannan sojojin kenan fa, kun san su sarakunan umarni ne kawai. Shi ko Zek farin wando tirikwata ya ɗauka tare da farin boxer, kana ya cire takalmin shi tare da ɗauko wannan zai saka, sai kuma ya ɗan rintse idonsa sabida ganin yadda pen ɗin shi ke ta bin harbin iska. Ya san ba yadda zai yi wannan boxer ɗin ya shige shi, ya san ba yadda zai yi wannan boxer ɗin ya shige shi, dan kasa sakawa ma yayi, kana kawai ya ajiye shi kawai ya sa wandonsa. A nan ya ɗauki wayoyinsa ya fito falo. A daidai lokacin da Kamal ya shigo shi ma, hannu ya bashi suka gaisa. Kamal na faɗar, "Allah na kusa daina zuwa gidanka Zek, ba damuwa. Mutum duk sanda ya zo sai an wani binciken shi kamar wanda ya yo sata." Ai ko hakan da ya ce sai da ya so ya ba wa Zek dariya, haka ya sa ya ɗan yi murmushi gefen baki wanda ya ƙara fidda asalin siririn fuskarsa da kuma kyawunsa a fili. "Wow, gaskiya mutumina kai ɗin na musamman ne, wallahi ka haɗu iya haɗuwa, abin ba ƙarya. Da za ka ajiye wannan girman kan naka, Allah ka huta da babies da yawa, domin duk wanda ta ganka na san sai ta ƙyasa, amma ka fi so kullum ka zauna a hakan da pen ɗinka a tsaye kullum ba sauƙi," ya faɗa yana nuna setin hajiyarsa da ta kumburo wandonsa zulli-zulli hehe. Wata muguwar harara Zek ya banka mishi kamar ya ɗauke kanshi gefe yana lumshe kyawawan idanuwansa. "Oh my man, wannan yarinyan fa da kake zancenta kai ɗaya ka san kai ɗaya kake maganan za ka aure ta sosai, kuma ina ga anya Daddy zai yarda kuwa? Ga ta bata da kunya, wallahi na san ko Zain ba zai baka goyon baya ba akan ka aure ta. Ka samu wata big girl ka aura malam mu raƙashe," ya ƙarasa zancen yana dariya domin ya san tabbas Zek ba zai ɗauki shawaran shi ba. Duk da ya ce Tima kawai take burge sa, ita ma ba wai son ta kawai yake yi ba, tana burge shi ne kawai, amma yana jin kuma ba zai iya zama da ita a matsayin matarsa ba saboda tana da rashin kunya, amma kuma ya ƙi yarda ya nemi aure har yanzu. Ɗagowa Zek ɗin ya yi ya kalle sa, kana ya buɗe baki a hankali cikin cool voice ɗinsa mai bala'in daɗi ya ce, "Don't worry my friend, I will be married very soon." Baki na buɗe da hanci ina kallonsa saboda jin wannan zazzaƙan murya tashi. A raina na ce ashe ba a banza ya sa baya magana ba sosai, saboda ya san muryan tashi ba ƙarya, tun da yau kusan kwanakinsa 4 kenan bai yi magana da kowa ba sai yanzu. Ko daddyn shi sai dai idan ya tashi da safe ya tura masa text na barka da safiya shi da daddyn Zain, idan kuwa yamma ta yi ya ƙara yi musu sai da safe. Ko kuma ya tura masa text na barka da safiya shi da daddyn Zain, idan kuma yamma ta yi ya ƙara yi musu saƙo ya ƙara tura musu. Don magana kan baya yin magana sai cilli-cilli. Mom ɗin su Zain kuwa idan sun je gaishe ta.
Nan ne fa yake samu ya yi magana saboda ita ɗin tana da wani baiwan da yake iya buɗe baki ya yi mata magana. Shikenan, Allah ya saka, Allah ya saka kuma Allah ya nuna mana lokacin ɗin, Allah ya sa a yi da mu, ya faɗa wa Kamal a taƙaice. Kana suka shiga abin da ya kawo. Dama ya zo ne ya gama mishi, ya dama ya zo ne ya gaya masa cewa zai je Sokoto gun contract ɗin da ya samu a kan su kwamishinan masana'antu na Sokoto. Fatan alkhairi Z ya yi masa a tare ya ƙara gaya masa cewa to shi dai zai wuce. Sai sun yi waya kenan. Kamal ya yi mishi sallama ya fita abunsa. Wannan kenan. Sokoto samari su biyu ke tsaye a bakin ƙofar gidansu Masi. Sun ji guna da motocin 'yan sanda suna jiran, sorry, sun yi jigun-jigun kamar wasu 'yan sanda suna jiran fitowar yaron da suka aika cikin gidan ya fito. Anya kuwa yaron nan zai fito kuwa? Yana gaya ma Haidar. Ɗayan ya tambaya yana kallon abokin nashi. Ni ma dai ban sani ba, amma na san tabbas ko ɗayar bata fito ba, bata fita ba, ɗayar za ta iya fita ai, saboda ai ɗayan akwai masifa. Ko da zagin mu ne ta zo ta yi. Ya ce haba zagi, zagi kuma? Dariya Haidar ya yi, kana ya ce daɗina da kai saurin ɗaukar zafi Musi, wasa nake maka, ba wani zagin mu da za ta yi. Ya ce a to ya kamata kan yanzu dai mu ƙara yin magana mana mu kalla ko dai ya magana. Sai ga maman Masi ta fito tana faɗar su waye ku, wa kuke nema? Tambaya ta jefa musu da ido 'ya'yan suke ganinta saboda ta kalla 'ya'yan Hausawa ne ba wa 'ya'yan Kiristoci irinsu ba. Ɗan rusunawa suka yi a tare suna faɗar ina wuni momi? Bakin maman Masi ta sake tana kallon wani sabon salon iskanci. In ji ta, kana ta ce lafiya ƙalau, wa kuke nema? Am dama kana dama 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 ka yi magana mana. Kana ta cewa dama dama tana cewa Musi cikin jin haushi. Ɗan hararen shi Haidar ɗin ya yi kamun ya ƙara buɗe baki da ƙyar ya ce dama wasu 'yan mata ne muke nema. Jiya ne na biyo su daga school nasu sai na kalla sun shigo wannan gidan shine na zo na bi bayan su. Ayya ku ne kuka biyo su jiya? A'a shi dai momi ni ya ce min kawai in zo raka shi ne shi yasa na rako sa. To shikenan yanzu wa kuke nema a cikinsu? Tambaya ta yi musu domin son tabbatar da abun da take tunani. Ɗan shiru ya yi kamun ya fara siffarta mata Niyami domin duk abubuwan da ya faɗa siffofin Niyami ce. Ɗan murmushi ta yi kana ta ce ayya Niyami kake nufi? Sai dai ba nan ba ne gidansu, tana can baya, bara na saka yaro ya nuna muku gidan. Ta ce ma wani yaro kai zo mana da Allah zo, ya zo. Don Allah nuna musu gidan su iya Yaddu mai aura domin dai a nan layin kowannensu yake don babu wanda bai san iya Yaddu ba. To ya ce kana sorry to ya ce ya kama hanyar gidansu suka yi biyo sa a baya. Maman Masi ta ce to shikenan, godiya suka yi mata suka bi bayan yaron da hancin motar a baya. Bakin ƙofar gidansu yaron ya kawo su, sai kuwa suna zuwa suka kalla dandazon mutane tare da 'yan sanda ana kes akan dukan da Niyami ta yi wa su Hajjo an yi ƙaransu. Da ƙyar su Haidar suka samu wurin shiga cikin mutane suna tambayar me ya faru. Aiko cikin sauri Asabe ta ce Niyami ce ta yi yunƙurin kisan kai shine aka yi ƙaranta. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.